Hadisi na gaba daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Yace ja'a rajulun ila Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, wani gurin mutum ya zo gurin Annabi Muhammad. Faqala ya Rasulallahi, sai ce ya manzan Allah, ayyi sadaqati a'zamu ajra, wacce sadaka ne tafi kowace girman lada a gurin Allah? Ƙala, sai Annabi ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun, ka yi sadaka kana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma kana cikin jin kwaɗayin abin da za ka bayar, ba ka so, amma sai ka danna zuciyarka sai ka bayar, ka taimaki addini da shi. Takshal faqara, kana yin wannan sadakar a halin kana tsoron kar kai talauci. Ta'malu ghina, sannan kana fata, kana godo, kana fatan ka wadata, ka zama mai kuɗi, amma tare da haka kake iya ɗauka ka bayar. Wala tumhil, manzo Allah ya ce kar kai sakaci, kar ka jinkirta yin aikin alheri idan ka ga lokacinsa yayi. Idan lokacin abin yayi, kar ka jinkirta. In ka ga buƙatar ta kama, kar ka tsaya wasa. Hatta idza balagatil hulqum, Annabi Muhammadu ya ce har sai lokacin da ranka ta zo makoshi, kana dab da mutuwa, qulta li fulanin kaza, sai ka ce a ɗauka za a bawa wani saboda kaga za ka mutu. Wa li fulanin kaza, a ɗauki kaza a bawa wani. Wa li fulanin kaza, a bawa wani ma kaza. Wa qad kana li fulanin, wa abu kaza ma a bawa wani. Annabi ya ce kar kai wannan. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi.